Fatiha ba, fa salatuhu kidajun, hiya kidajun, hiya kidajun, sallarsa guntuwa ce, guntuwa ce, gaira tamam, bata cika ba. Na sha faɗa a nan, idan sallah ana bayyana karatu, bayyana karatu ake, kamar yanzu sallar isha, raka'o'i biyun da za a bayyana karatu, to kowa shiru zai. Allah ya ce wa iza quri'a al fa iza quri'a wa iza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Da haka in karatun liman ana ji, ba a karatu, shiru ake. An ji aya? Hadisi a Bukhari, lafazin da zan amfani da shi na Muwadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada sallah, yana cikin sallah sai wani yake bin sa yake yin karatu shi ma. To da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sallame sai ya ce wa hal qara'a ma'i anifan, hala wani dazu yayi karatu tare da ni ne ina sallah? Sai wani mutum ya ce eh ya ma'aikin Allah, ni ma ni ne ne. Sai ma'aiki ya ce mali unazi'ul qur'an, haba shi yasa nace me yasa na ji ana fusgata a Qur'ani? Daga yau in ana karatu shiru ake, ba yi ake ba. An fahimta? Wannan shine mazhabin jamhurin malamai, mafi yawan malamai. Amma akwai malaman da suka tafi akan magana sai na Abi Huraira cewa in dai za a yi ko a fili ne ko a ɓoye ne sai ka yi karatu ɗin. Na san ƙila shi ya sa kake tambaya. To ka koma littafin Khairul Kalam fi Qira'atu Kalfal Imam na al-Imam al-Bukhari da kuma al-Ilmam fi Qira'atu Kalfal Imam na Abdul Hayy al-Laknawi. Dan haka za ka samu gamsasshen bayani. In ka tattara bayanan nasu za ka dai zo inda na zo da kai cewa in ana sauraron karatu kai shiru shi yafi. Amma in tsakaninka da liman da nisa, wato sallar isha ce ko sallar magariba raka biyun farko ko sallar juma'a, amma kana nesa gashi dai ba a jin karatu kuma, to maimakon ka bari kai ta tunanin zanga-zanga ko kai ta tunanin kaza, to sai kai ta karatu, kai ta karatu, saboda me? Liman baya jin ka ba da tana ka fusge shi. An fahimta? Kuma sannan ka raba kanka da barin mai tunani. An gane? Wannan shine. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Amin duka, na gode. Kai Allah ya kiyaye. Kai me kai ka wannan tambaya? Wai me hukuncin mutumin da ya kashe kansa? Hukuncin sai yana gurin Allah. Wato hadisan da suka zo a cikin Sahih Muslim da Jami'i Tirmizi da sauransu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe kansa da wani abu za a mai azaba, hadisai ne ingantattu. In mutum ya sha guba, wannan gubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dinga kwankwadarta har zuwa jahannama. Duka hadisai ne ingantattu, amma malamai sun masu fassara. Fassarar da malamai suka yi shine idan ya zanto mutum ya kashe kansa, Allah ya kiyaye raba mu da wannan kaddarar, ta kowace hanya za a yi mai sallah na ɗaya, za a yi mai wanka yadda ake musulmi, za a yi mai sallah, za kuma abin ne shi a makabartar musulmai. Hukuncin safa yana gurin Allah. Kai dole sai an sa shi a wuta, ka bar shi shi da wanda ya yi shi mana. An fahimta? Sannan ka ce kana da wata buƙata, Allah ya biya maka, ƴan uwa su maka addu'a, ƴan uwa ku mai addu'a, Allah ya biya mishi bukatunsa, ya yi mai wannan damuwa. Mu ma Allah ya yi mana damuwar mu gaba ɗaya. Sannan kuma ni kaina ina bara addu'a wajen ƴan uwa da bakuna masu ku masu albarka. Ina cikin wani yanayi da nake buƙata addu'a, Allah ya kawo min ɗauki, Allah ya kawo mafita. Da Allah ku yi mana addu'a. Ko a sallolinku, a sujadodinku, a tashi daren ku, da Allah duk ai mana addu'a, Allah ya kawo mini mafita. Sannan ma ladan akwai yarsa, to yarsa ta haihu tana buƙatar addu'o'inku, Allah ya bata lafiya da kuma abin da ta haifa din. Bakunan su masu albarka suna da muhimmanci wajen yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Tambaya ta kusa da amin ta kusa da ƙarshe shine, shi ma dai wannan ma ladan da kai yake, ni ban san me kai wa mutanen nan ba. Yace malam menene hukuncin ladanci a lokacin muryar liman tana iya isar da jin duk mamu tunda yana amfani da spika? Ma'ana yanzu kai ma ladan da kake jiyarwa, kai da kai ake, me yasa bayan in ana sallah ana jin muryar prop tana kaiwa duka masallaci ko inda mamu suke, to sai a ji kana jiyarwa? Yace malam idan bai halatta ba to yana da kyau a wannan masallacin ma a ja hankali akan daina hakan, domin ana ladanci a sallar juma'a. An fahimta? Eh. Lokacin da muryar a saurara, a saurara, lokacin da muryar liman tana iya isa duk da Tana iya isa inda kowa yake. Yana amfani da speaker, tunda yana amfani da speaker. Kuma me yasa sai sallar Juma'a kawai ake ladanci a wannan masallaci? A to ka tambayi kwadin mutum masallaci mana. Abin da yake faruwa, shi ladanci ba wani abin tada faɗa ba ne ba ta fuskar bid'a, bid'antarwa ko kuma wani laifi. Maslaha ce, kamar wannan gidan limamin ne da ake yi, liman gidansa ba ga sha tsakiya ba? To ai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu haka. Yanzu sai ka ce wannan an yi bid'a? Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallacinsa babu gaban liman irin wannan. An fahimta? Yana da kyau a gane. Da haka in ka ce wannan, to a Makka da Madina duk ana yi, su ma kuma amsa tana kaiwa han ko ina kuma ana yi. Jiyarwa ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne ba. Amma tabbas malamai sun ce in har muryar ladan a liman tana kaiwa ko ina, babu buƙata a jiyar. Amma kuma ba su ce in an jiyar akwai zunubi kaza ba, ban ga wannan ba. Cewa in dai ladan ya jiyar to zunubi kaza ne, kuma yayi bid'a, kuma yayi laifi, yayi kaza ba. Maslaha ce ta harkar jiyarwa. An fahimta? Yawwa, don haka zai iya jiyarwa. Dan ladanci yana da muhimmanci, kamar yadda na sha faɗa, ladanci ya fi limanci fa lada. Ladan fa ya fi liman lada. Ko kun gane haka? Ladan ya fi liman lada. An fahimta? Yawwa, yawwa, an fahimta? Ladanci ya fi limanci lada. Raina ladanci kawai ake yi ne saboda ba a dan ba da scholarship mai kauri. An fahimta? Amma yanzu ka ce za a riƙa baka 350 duk wata, ladanan da za ka gani kala kala. An fahimta? Sai wannan kuma magana istimna'i da yayi, yana yi amma yanzu ya daina. A sa shi cikin addu'a, Allah ya raba shi da shi. To Allah ya raba ka da wannan istimna'i da kake. Wato ku gane, ba daidai ba ne ba mutum ya dinga bin hanyoyin da zai riƙa biya wa kansa buƙata. Illolin da likitoci suka faɗa ba ƙananan illoli ba ne ba a musulunci, haka kuma a likitance. Da haka laifi ne sosai, ya kamata mutum ya daina ya riƙa biya wa kansa buƙata. Mai amfani haka? Na farko dai, duk wanda yake yin wannan, idan ya aure kuma zai zama ba iya gamsar da matarsa. Wannan ka rubuta ka je, garanti. Duk wanda yake wasa da gaban sa ya biya wa kansa buƙata ko, to jijiyoyin da suke jiki, duk da dai bana son buɗe wannan saboda ba mu zo kan aya da za mu bayani kan wannan ba, amma jijiyoyin da yanayinsa yana samo wa kansa matsala. Da haka da ya zo, in ya saba biya wa kansa ta wannan hanyar, da ya zo zai sa da mace, ɗan minti kaɗan ya yi releasing. Su kuma mata abin da ba sa so kenan, ko kuma abin da kuke wa mata kenan. Haka kullum suke gaya mana mu gaya muku, to mun gaya muku. Na isar? Na isar da sako? Yanzu kila wanda ya dogo kan can shi ma an fahimta? Maza ba sa iya gamsar da mata, da haka za a gansu ga su dai a riga, ga su haka haka, amma ba sa iya komai, haka dai suke ga su nan, sai fita zanga-zanga. Amma inda za a yi ta gida, an fahimta? Zanga-zangar lumana ta gidanka ba ka kasa yin ta, ballantana ta, an gane da kyau? To da haka in mutum yana wannan harkar, to in yayi aure gabansa zai riƙa baya ƙarfi. Da ya fara saduwa da mace, minti 2, 3, 4, 5 ya gama. Daga nan fa sai bacci. Allah tashe mu lafiya. Tai ta jin haushinka, ka bata umarni ta ce ina sane zan yi sai zuwa anjima. Me yasa? A to saboda kai ma ka san harkar. Abu da abin yake ai, saboda tana ganin ka yanzu duka guda ɗaya. Kawai dai babbar riga kake sa, ita ba ta sa. Ba haka ba ne ba? Saboda haka ya kamata a daina irin wannan abubuwan gaba ɗaya. Kuma ni ban san wani magani. An yi bayanai, an taro, an kira mu, mun tattauna da irin abubuwa da likitoci da masana kaza da kaza da kaza. Kawai mafita a daina, a daina, kar mutum ya fara, kan mutum ya riƙa biya kansa buƙata ta kowane yanayi. An fahimta? Lokaci yayi? A lokaci yayi? A to ai tambayoyin da aka karanta da bayanan da aka yi kenan. Yanzu ko aya ɗayan ita ce dama za a karanta, kuma in an karanta aya, Allah ran makaranta mana aya, in Allah ya kama rana ita yau sai mu tashi a kanta. Ayoyi biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
To waɗannan ayoyin dama idan ba a manta ba su ne muka karanta rana ita yau, su ne muka karanta wancan sati, su ne kuma aka karanta yau. Insha Allah rana ita yau za a karanta su. A bayanin zanga-zanga shi ya ja mana lokaci, da haka za a ƙara bayani sosai akan yadda yi. Sannan ku kuma mazaje, saboda a samu zaman lafiya da iyali, Za a ƙara ba ku shawarwari. Ai me amfanin ba wa ina duk wannan da kake gani, mafi yawa dubunnan mutanen da kake gani ba su da aure. A ba wanda ba shi da aure shawara. Za mu tantance masu aure a ba su shawara, ko kuma sai niyya. To za a ba ku shawara yadda za ka bi niyyar. Eh, niyyar taka, ko ba haka ba? Shawarar da zan ba ku, bari in fara ta ku masu niyya. Shawarar da zan ba ku shine, kai da baka da kuɗin aure, ka yi haƙuri. To ka kai ka yi haƙuri. Abu na farko, eh, a to yanzu ma ba haƙurin kake ba? Ka yi haƙuri, ka dage da karatu, ka yi ƙoƙari, ka dage da addu'a, ka yi haƙuri, ka kawo da duk wa'innan 'yan matan da kake gani suna cin kwalliya, suna tafi shafe shafen turare, suna biyowa, ba ruwanka da su. Ka yi kamar ba gansu ba. Ka ce ni ba ruwana, ba za ki janyo mun ba. Ba haka ba ne ba? Yawwa, sai ka zauna lafiya, ba haka ba ne? To in ma hakan ne, in ta soyayya da kai, tana soyayya da kai ne don wata manufarta ta makaranta. Ta minti 2, minti 3. Ya na ji mure ki haka? Labarin kawai Allah da ya faru. To sai a ce, a to shi ke da, ina account din? A ina da account ɗinki ba, bari mu ga yadda za yi. Kai ka kuma ka tattara. Daga baya kai ta tsaki, ya ba dan wani canji ne? Wallahi fa bayanin ba bayani. To ka tura bayani can. Yanzu kai ana da ta gama bayanin nan, ta zai ta ce, ya zan aure ka, mai karatu tare da kai, kai baka da wata sana'a kirki, kuma zo aure, ba za ta aure ka ba. Za ta je ta auri mai late comer. Akwai late comer suna nan manya manyan su, ba haka ba ne ba? To late comer ɗin nan in ya zo sai ya jiko maka aiki. Shi ke to ga shawara, kun ɗauki shawara ta? An ba baka ɗauka ba, za ka gada go za ka ji na gaya maka wallahi. Kai ta sayin Indomie, kai baka sayo gidanku ba, kai baka sayo kanka ba. Kai ta saya wa gurare. Saboda haka ya kamata da ta yi magana sai ka ce to a shari'a an hana, an haramta roƙo kuma what, kamar ba haka ba ne ba? Da ni kake? A la, wallahi kawai karatu ne, ni da ke ma akwai karatun da nake saurara kenan, kawai na ga kiranki. An ce haramun ne mutum ya roƙo. Ba haka ba ne ba? Sai a samu me? Sai a samu matsala. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta malamin, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.